Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Bismillahirrahmanirrahim. Gidan soja kashi na uku. Cikin tausayin irin rayuwar da Farah ta yi ya kalle ta, sannan ya ce, "Shi kenan. Shi kawai kike son sani?" Ta ce, "Eh Daddy." Ya ce, "To shi kenan, insha Allahu yanzu zan faɗa miki dangantakar mu ta kowane ɓangare, amma fa a taƙaice. Kin yarda, Farah?" Ta gyaɗa kai alamar eh. Tushen Janaral da matarsa Hajiya Maimunatu. Gyara zama Janar ya yi tare da yin gyaran murya, sannan ya ce, "Abin da baki sani ba shine asalin sunana ba Abubakar Umar Kamis ba ne. Sunana Abubakar Kamis. Mahaifinmu su biyu ne a gurin iyayensu, 'yan asalin garin Kano ne, Umaru da Kamis. Mahaifinmu shine ƙarami, wato Kamis kenan. Rana ɗaya aka musu aure da yayansa Umar. Shekara ɗaya da yin aure aka haifi yayana Muhammad. Bayan haihuwar yaya Muhammad da shekaru 2 aka samu cikina. Cikin ikon Allah matar wan babanmu ko ɓatan wata bata taɓa yi ba. Don haka ne ya sa daga wan baban namu har matar shi suke matuƙar son mu da ƙaunar mu. Don haka ne ma mahaifinmu ya ce ya bar ma wan nashi mu kyauta. Baba Umaru ya ce ba za a yi haka ba, me zai hana kowannensu ya ɗau ɗaya tunda mu biyu ne? Babanmu ya ce a'a, kawai ya ɗauke mu, ya bar mai mu duka. Shi ne fa ya ɗauke mu ya sa mu a makaranta. Makarantar boko da Islamiyya, da sunansa muke amfani, kuma babanmu ne ya ce a yi hakan. Da farko shi Baba Umaru ya ƙi amincewa da hakan, amma da ya ga babanmu ya ƙi yarda, sai ya ce to ai kuwa sai dai mu yi amfani da sunansu duka. Babanmu ya ce ya ji, amma dole dai sunan Baba Umaru ne zai zo a farko. Har muka mallaki hankalin kanmu. A lokacin ina ɗan shekaru 13 ne. Allah ya azurta matar Baba Umaru da haihuwar 'yan biyu duka mata. Bayan sunansu na Hassana da Husaina, sai aka sa musu wani sunan, babbar tana amsa Juwairat, ita kuma ƙaramar tana amsa Maimunatu. Sun taso kamar su ɗaya, sai dai halin ne daban-daban. Domin kuwa Juwairat mace ce mai haƙuri, ga ta shiru-shiru, amma kin ga ƙaramar masifaffiya ce. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya a kwana a tashi har 'yan biyun nan suka zama 'yan mata. Juwairat tana da masoya da ƙawaye da yawa, kowa yana nan yana son zama tare da ita saboda sauƙin kanta, amma Maimunatu kuwa ko saurayi ba ta da shi, ke ko ƙawa ta yi to fa ba za su daɗe ba ba tare da sun yi rabuwar kace-kace ba. Allah da ikonsa Yaya Muhammad da Husaina Juwairat suka fara son junansu sosai, irin soyayyan nan ta mutu ka raba. Bayan mun zama ƙananan sojoji aka yi bikin Yaya Muhammad da Juwairat. Ita kuwa Maimunatu ko mashinshini ba ta da shi. Sun daɗe Allah bai ba su haihuwa ba, ganin haka ne babanmu ya sa aka kirawo ni. Ina zuwa ya tunkare ni da maganar auren Maimunatu. A ranar ji na yi kamar zan mutu don takaici, kuma ni gashi ina soyayya da wata inyamura da ita ma soja ce. Muna mutuwar son junanmu mai suna Blessing. Babu yadda ban yi da babanmu ba akan ya bar maganar aurena da Maimunatu, amma sai ya ce min in dai shi ne ya haife ni, to dole in bar Blessing in auri wacce ya zaɓa min, kuma ko bayan auren kar in kuskura in ce zan mata wulaƙanci. In na mata wani abu da bai dace ba, Allah ya isa. Sannan ya ƙara ja min kunne da cewa ko da nan gaba na samu na ƙara aure, kar in kuskura in fifita wacce na aura in ƙyale 'yar uwata, kuma ya ƙara jaddada min cewa ko me za ta min babu saki tsakanina da ita. In na yi haka bai yafe min ba. Jin abin da ya faɗa ne ya sa kwata-kwata ko sha'awar ƙarin auren ma ba na yi, saboda na san muddin na kuskura na ƙara aure ba zan taɓa iya yin adalci ba, musamman in na yi dace da macen ƙwarai kuma tana kyautata min, dole zan karkata izuwa gare ta, domin a koda yaushe zuciya tana son mai kyautata mata ne. Amma akwai lokacin da na kasa sarrafa kaina da ya ja na ƙara wani auren. Yana zuwa nan a labarin sai kawai ya fashe da kuka mai tsuma zuciya. Tsabar tashin hankali ne ya ziyarci Farah, wanda ya sa ta miƙewa da sauri ta nufi inda daɗin nata yake. Ta durƙusa ƙasa tana rarrashinsa tare da faɗin, "Don Allah Daddy ka yi haƙuri. Wallahi da na san cewa wannan buƙatar tawa za ta jawo maka zub da hawaye da ban tambaye ka ba." Farah taso.
Ta so ci gaba da tambayar mahaifin nata cikin dabara, amma dole ta haƙura duba da yadda ya shiga cikin tashin hankali da damuwa ta dalilin tambayar da ta yi masa. Don haka ne ma ta yi ƙoƙarin kawar mai da damuwa ta hanyar canza hirarsu zuwa ta nishaɗi. Bayan sallar isha'i kowa ya hallara a dining table, amma banda Saifullahi da tunda ya dawo daga masallacin ya shige ɗaki zuciyarsa cike da damuwa. In ya kulle ido babu abin da yake hangowa sai Hamza da Farra suna zuba soyayya a garden. Yana ganin haka sai ya yi sauri ya buɗe idonsa. Wata sabuwar tsanar Hamza ne ke ƙara shiga zuciyarsa tare da tunanin anya ba zai haɗa kai da Hajiya Maimunatu ba kuwa, shi ma ya zama shaiɗanin da zai kawo ƙarshen zaman Hamza a gidan nan. Hakan ya yi daidai da lokacin da General ya kalli kujerar da Saifullahi ke zaune ya ga baya nan. Juyar da fuskarsa ya yi zuwa duban inda Farra take ya ce, "'Yar Daddy, ni ko ina yayanki Saifullahi?" Amsawa ta yi da, "Daddy, gaskiya ban sani ba, rabona da shi tun da yamma da ya zo ya kira ni a garden." "Ok, to tashi ki je ki duba min ɗakinsa ki gani ko yana can." Lantana na jin haka ta yi sauri ta miƙe kamar wacce aka ma allura tana faɗin, "Yallaɓai, bari in dubo maka shi." Take gurin ya kaure da dariya ganin yadda ta razana kamar wacce aka koro, gashi ta yi maganar tana zara idanuwa tare da susan ƙwaƙwalwarta. Tare da susan ƙwarƙwata. Janaral ya saki wata irin tsawa wacce ta sa kowa da ke gurin shiga hankalinsa. Ita kuma Lantana saboda tsabar firgita da ta yi da tsawar da Janar ya yi, sheƙawa ta yi da gudu tana neman gurin ɓoyewa. Nan ma ta ƙara ba kowa da ke gurin dariya. Amma saboda tsabar tsoron Janar babu wanda ya kuskura ya bari dariyarsa ta fito fili. Sai Farra ce ta fashe da dariya tana faɗin, "Ke matsoraciya, dawo ki zauna." Maimakon Janar ya yi wa Farra tsawa sai suka ga ya kalle ta shi ma ya yi dariya tare da faɗin, "'Yar Daddy, tashi ki je ki dawo da ita." Shiru gurin ya ɗauka kamar babu kowa. Ita kuma Hajiya Maimunatu in banda uwar harara babu abin da take aikawa da Farra da ta miƙe za ta dawo da Lantana. Janaral ɗin ne yana kallon ta amma ganin Farra ɗin ma ba ta san Janaral ɗin ne yana kallon ta amma ganin Farra ɗin ma bata san tana yi ba, sai kawai shi ma yayi banza da ita kamar bai gani ba, dan ya san tana yin haka ne dan kawai yayi magana. Ganin ba a kula ta ba bayan Farra da Lantana sun dawo sun zauna, sai kawai ta saki wani mugun tsaki, nan ma babu wanda ya kula ta. Takaici ya kama ta sai kawai ta kama habaici tana faɗin, "Ai dama yawancin 'yan gaba da Fatiha in sun yi abu ba a tsawatar musu, abin da suka ga dama shi suke yi." Wani irin tashin hankali Farra ta shiga wanda ya yi sanadiyyar ƙauracewar dukkan wani farin ciki da walwala da ke kan fuskarta. Take idanuwanta suka fara zubar da hawaye, ta miƙe da gudu ta nufi ɗakinta tana kuka. Tana shiga kan gado ta faɗa tare da kifa kanta akan filo ta saki wani kuka mai tsuma zuciya da tsananin ban tausayi. A can falo kuwa idanuwan Janar kaɗawa suka yi zuwa launin ja ta yadda duk wanda ya kalla sai hankalinsa ya tashi. Miƙewa ya cikin tsananin fushi da tashin hankali tare da dukan tebul ɗin da hannayensa biyu. Yana magana cikin tsabar tsananin ƙumaci da gunji da ya sa kaf gidan ya ɗau amsa kuwwa yana faɗin, "Kowa ya tashi ya bar falon nan yanzun nan." Kankace kwabo kowa ya miƙe ana ta rige-rigen ficewa cikin ma'aikatan, musamman sabbin zuwa masu sakin fitsari na yi, masu sakin pant na masu sakin plate ɗin abincinsu suna yi. Su Khalil, Baba Ƙarami da Auta, Farida komawa kan step ɗin da ke falon suka yi suka tsatstsaya suna kallon ikon Allah. Zukatansu cike fal da tsoron abin da kan iya faruwa. Yayin da ita kuma Nabila ta nufi ɗakin Farra domin rarrashinta, don a cikin ƙannenta tana ɗaya daga cikin waɗanda suka fi shiri, shi ma Hamza can ya nufa. Ita kuwa isasshiya Mandiya 'yar mama Hajiya Maimunatu harɗe ƙafarta ma ta yi tana wani harare-harare. Ganin haka ya sa Janar ƙara hasala da ingiza shi zuwa inda take yana wani fusgo ta tare da ɗaga ta ya ɗora ta akan tebul ɗin. Hannunsa shaƙe da wuyan rigarta ya jawo ta tare da saita fuskarsa zuwa tashi fuskar. Cikin tsananin huci yana faɗin, "Wallahi," har sau uku. Sannan ya ce, "Duk ran da kika kuskura kika ƙara faɗin cewa 'yata Farra 'yar gaban Fatiha ce ko, to ina mai tabbatar miki da cewa ranar in ban kashe ki ba za ki sha baƙar wahala, ko kuma in maka ki a kotu in yi ƙarar ki ta kan kin yi mana ƙazafi."
Kakari kawai Hajiya Maimunatu take yi, idanuwanta sun fito sun yi ɓulu-ɓulu kamar mai shirin mutuwa. Ganin haka ya sa su Khalil da ƙannensa biyu saukowa da gudu, mazan biyu suka riƙe babansa suna ƙoƙarin ƙwace wuyan mamansu. Ita kuwa auta Farida kuka ta saki mai ƙarfin gaske tare da faɗin, "Mun shiga uku Daddy, don Allah kar ka kashe ta." Ƙarar Farida ne ya dawo da Saifullahi daga duniyar tunanin da ya shiga, ya fito da gudu ya nufo inda suke. Nan fa shi ma ya saka nasa hannun gurin raba Janar da Hajiya Maimunatu. Amma ina, ya kasa yin hakan domin ba ƙaramin shaƙa ya yi mata ba. A daidai wannan lokacin ne su Hamza, Nabila da kuma Farra suka ƙaraso falon da gudu sakamakon jiyo ƙarar da Farida ta yi. Shi ma saka nasa hannuwan ya yi gurin ƙwatar ta domin gurin Janar ɗin, amma dukkansu sun kasa. Ganin yana ƙoƙarin kashe ta ne Farra ta hau saman tebul ɗin da sauri tare da fuskantar inda yake tana kuka tana faɗin, "Daddy, ka yi wa Allah da manzansa ka sake ta. In dai har da gaske ni 'yarka ce ta halal kuma dukkan so da ƙaunar da kake nuna min da gaske ne, to ka sake ta." Da sauri ya kalli inda Farra take, ganin hawaye na zuba a fuskarta ya sa ya saki Hajiya Maimunatu tare da faɗin, "Ƙatuwar banza, ƙatuwar wofi. Kin girma amma har yanzu baki san kin girma ba. Tunda kika zo duniya kike da wannan mugun halin, ga ki muguwa tun kina ƙarama. Ku 'yan biyu ne amma ke kaɗai ce kike amfani da ƙwarinki ta hanya marar kyau. Wallahi kin ji kunya." Yana gama faɗin haka ya juya ya bar falon. Ya bar ta nan tana ta tari, hannunta riƙe da wuyanta, 'ya'yanta suka zagaye ta suna mata sannu. Farra ta zo ta kama mata hannu dama domin su kai ta ɗaki, tana waigowa ta ga ita ce, sai ta fusge hannunta da ƙarfi tare da ɓalla mata harara da idanuwanta jajaye. Ganin ta ƙi yadda ta taimaka mata kawai sai ta wuce ɗaki gurin mahaifinta. Ta dinga ba shi haƙuri har ya ɗan sauko. Ita kuma yaranta tare da Saifullahi suka kai ta ɗaki suka kwantar da ita a gado. Ta sha wahala sosai don sai da ta yi sati ɗaya a kwance har da ruwa Khalil ya ƙara mata a gida. A haka rayuwar gidan Janar Abubakar Umar Khamis ta ci gaba da kasancewa, sai dai Farra ta samu ɗan sauƙi daga ɓangaren Hajiya Maimunatu. Ɓangaren masoya kuwa soyayyarsu tana ta ƙara haɓaka tunda yanzu Hamza har magana da Hausa yakan ɗan yi, wani lokacin ya yi a mai dariya, wani lokacin kuma ya faɗa dare. Shi kuma Saifullahi kullum sai kwasar baƙin ciki yake yi, musamman in ya gansu tare da sunan wai Farra na koya wa Hamza Hausa. Sannan kuma shi bai taɓa faɗa mata yana son ta ba. Ya ji tsoron faɗa mata don abu biyu. Na farko yana tsoron Hajiya Maimunatu ba za ta taɓa yadda ba. Na biyu kuma yana tsoron kar ya faɗa kuma ta ƙi amincewa da shi, girmansa ya faɗi a banza. A wata ranar Asabar ne lokacin saura wata 5 Farra ta cika shekara 25. Da sassafe Hamza yana ɓangaren motsa jiki da ke gidan, bayan ya jima da zuwa sai ga Farra ita ma ta zo. Dukkaninsu sun ji daɗi da ganin junansu, don haka ne ma ta saki jiki sosai suna ta hira, kowanne yana kan nau'in mashin ɗin da yake buƙatar motsa jiki da shi. Sosai suka ji daɗin kasancewa tare, duk da cewa har ya zuwa wannan lokacin Farra ba ta taɓa furtawa Hamza cewa tana son sa ba. Amma alamomin tsantsar so da ƙaunarsa kan kufce su fi ƙarfinta tare da bayyana. Duk yadda ta dage gurin ɓoye su baya ɓoyuwa, musamman in ƙwayar idanuwansu suka haɗu suka fara aikawa da junansu zazzafan tsantsar salon so da ƙauna. Suna cikin wannan yanayin ne sai ga Saifullahi ya zo gurin. Ganin Farra da Hamza cikin nishaɗi ba ƙaramin ɗaga masa hankali ya yi ba. Ko da ya zo ya hau mashin ɗin bai jima ba ya bar gurin. Farra ta bi shi da kallon mamaki tare da ƙoƙarin fahimtar cewa anya ba kishi yake ba. To amma ta yaya zai yi kishi tun da shi ba saurayinta ba ne, dan ɗan uwanta ne kawai. Ganin ta yi shiru ne ya sa Hamza tambayar ta ko lafiya. A ɗan razane ta kalle shi tare da yin murmushin ƙarfin hali ta ce babu komai. Sai shi kansa Hamza ya fahimci komai, amma ganin ta share ya sa shi ma ya share. Wunin ranar haka Saifullahi ya yi shi a juye, ji yake kamar ba shi da lafiya. Shi kaɗai a ɗaki yana ta tufka da warwarar, a haka dai har ya yanke shawara da zuciyarsa cewa kawai ya je ya samu Farra ya faɗa mata yana son ta. Da hanzari ya miƙe tare da kallon agogon da ke ɗaure a wuyan hannunsa, ya ga ƙarfe 10:45 ne na dare. Sannan ya sa kai ya fita tare da nufar hanyar ɗakin Farra. Abin mamaki sai ya hango wutar ɗakin a kunne. Da sauri ya ƙarasa domin ya ji daɗin hakan tunda zai samu ya mata magana, duk da dai ya ji mamaki a ce har zuwa wannan lokacin ba ta yi bacci ba. Mummunan faɗuwar gaba ce ta ziyarci ƙirjinsa a daidai lokacin da ya isa ƙofar ɗakin yana ƙoƙarin ƙwanƙwasawa. Muryar Hamza ya jiyo yana faɗin, da gaske nake yi wallahi, bana gajiya da kasancewa tare da ke. A duk sanda na kusance ki in ji.
Sai in ji kamar in tsaga ƙirjina in saka ki in mayar in ɗinke, saboda gaskiya bana so in ga wani namiji yana ma kallon ki, ballantana ma ya ƙwace min ki. Ina son ki, ina son ki, ina son ki Farra. Duk wanda ya ji wannan maganar da Hamza ke yi zai tabbatar da cewa yana cikin tsananin shauƙi da tsabar ƙaunar masoyiyar tasa. Tashin hankalin Saifullahi ya shiga wanda ya haddasa mai duburburcewa da rashin sanin me ma ya kamata ya aikata ne. Ya daɗe yana kai kawo tare da dunƙule hannunsa ɗaya yana dukan ɗayan tafin hannun nasa da shi. Sannan daga bisani ya nufi ɗakin Hajiya Maimunatu. Ya yi sa'a kuwa idonta biyu. Ya ƙwanƙwasa ta ce ya shigo. Yana zuwa ya zayyane mata duk abin da ya ji. Nan fa ta saki wata shewa tare da yin tafi. Sannan ta ce, ka kwantar da hankalinka. Yau Hamza zai bar gidan nan ba sai gobe ba. Yanzu ka zo mu je ɗakin Janar ka faɗa mai da kanka. Dan in ni na faɗa ba zai yarda da ni ba, cewa zai yi sharri zan musu. Saifullahi da Hajiya Maimunatu sun nufi ɗakin Janaral, har sun ƙwanƙwasa ya ce waye? Saifullahi ne ya ɗaga murya yana faɗin ni ne. Janar ya amsa da to ina zuwa. Sannan ya taso ya buɗe ƙofar tare da faɗin lafiya dai ko? Kafin ya yi magana sai Hajiya Maimunatu ta fito daga bayan Saifullahi tana faɗin ‘yarka ce tare da wanda kake kira da baƙonka mai muhimmanci. Saifullahi, faɗa mai abin da ka ji da bakinka. Dakatar da Hajiya Maimunatu Janar ya yi ta hanyar ɗaga mata hannu tare da faɗin malama rufe mana baki kin ji ko? Taɓe baki ta yi sannan ta ja baya tana ƙunƙuni tare da sauraron me zai biyo baya. Tun bayan da ta sha matsa a gurin Janar ta daina yi mai tsawa in yana magana, saɓanin da da ta raina shi, yanzu abin da sauƙi. Janar ya juyo da dubansa zuwa ga Saifullahi ya ce, Saifullahi, ina so kafin ka yi magana a koda yaushe ka zamo mai gaskiya, tabbatarwa kuma tsakani da Allah a cikin lamuranka da kuma dukkan kalmar da za ta fito daga bakinka. Kuma ina so ka sani matsayinka a cikin raina daidai yake da na ƙanwarka Farra. Kuma kar ka kuskura ka biye ma wannan matar, ya faɗa yana nuna Hajiya Maimunatu. Sannan ya ci gaba da cewa duk da dai na san ba halinka ba ne kuma ba na so ka fara daga yanzu. Ina so ka faɗa min abin da kake son cewa. Saifullahi ya ɗago ya kalli Janar sannan ya maida kansa ƙasa yana tunanin shin anya ya cancanta ya faɗa ma Janar abin da ya ji kuwa? Wata zuciyar ta ce masa eh, wata kuma ta ce masa a'a. Amma da ya tuna yana gab da rasa Farra muddin ya bari Janar ya fuskanci akwai wata alaƙar soyayya a tsakanin Hamza da Farra, ya sani kaɗan ne daga aikin Janar daga ranar da ya sani yana iya tara mutane washegari a ɗaura musu aure. Tuna haka ya sa ya ce ina, kawai sai ya bi shawarar zuciyarsa mai cewa ya faɗa kawai. Maganar da Janar ya mai ne ya dawo da shi daga duniyar kokwanton da ya shiga. Yana faɗin Saifullahi, ina tambayar ka kayi shiru, me kake son faɗa ne? Sosa ƙeya ya yi tare da ɗago kai ya kalli Janar sannan ya sauke kansa ƙasa. Yana faɗin dama na zo wucewa ne ta ɗakin Farra. Shi ne na jiyo muryar Hamza a ɗakin kuma yana faɗa mata wasu irin maganganu wanda miji ne kawai ya cancanta ya faɗa wa matarsa. Irin su kallon Janar ya yi sannan ya ce Saifullahi, ka tabbata da cewar muryar Hamza ka ji? Gyaɗa kai ya yi alamar eh. Ok, mu je ɗakin Farra ɗin a duba mu gani. Tsabar mamaki ya kama Saifullahi da Hajiya Maimunatu don a tunaninsu da suka faɗa mai zai fara faɗa ne tare da ƙwala ma Hamza kira, to amma sai suka ga ko a jikinsa kuma bai girgiza ba da ya ji zancen su. Shiga gaba Janar ya yi, su kuma suka biye da shi a baya. Cikin rashin ƙwarin jiki suna isa ƙofar ɗakin suka hangi wutar ɗakin a kashe. Waigowa Janar ya yi sannan ya ce wa Saifullahi, kai kana ganin ma za a iya samun Farra ba ta yi bacci ba? Ballantana ma har a samu wani a ɗakin ta? Gyaɗa kai Saifullahi ya yi alamar eh. Duk da dai tun kafin a buɗe ƙofar ɗakin ya ji jikinsa ya yi sanyi. Take ya fara da ya sani da bai yi haka ba. Jin bugun ƙofar da Janar ya yi ne ya dawo da Saifullahi daga tunanin da ya yi. Sai da suka buga kusan sau biyar sannan suka ga an kunna wutar ɗakin. Sannan aka zo kusa da ƙofar ana faɗin waye. Muryar Farra suka jiyo da alama ma bacci ne a idonta. Janar ne ya ɗaga murya yana faɗin ‘yar Daddy, ni ne, ki buɗe ƙofar. To Daddy, Farra ta faɗa tare da buɗe ƙofar ɗakin. Da ƙyar take buɗe idonta tana mayarwa a hankali, tana gama fahimtar ba Janar ne kaɗai a gurin ba. Sai ta yi sauri ta buɗe idon gaba ɗaya tana faɗin a'a Daddy, lafiya dai ko tare da sakin wata irin doguwar hamma irin ta masu jin bacci. Na gan ku a nan. Kafin Janar ya buɗe baki ya yi magana, Hajiya Maimunatu ta yi saurin karɓe maganar tana faɗin eh ai dole ki yi kamar kina bacci tunda kin raina ma mutane hankali. Ko an faɗa miki ba mu san kin ɓoye gardi a ɗaki ba ne? Ji ta yi gabanta ya yi mummunan faɗuwa.
Take ta fara tunanin me yasa Hajiya Maimunatu faɗin haka. Muryar Daɗin ce ta dawo da ita da yake yi ba Hajiya Maimunatu tsawa yana faɗin, "Ke malama, ki rufe mana baki kuma ki bar nan gurin kafin in saɓa miki wallahi. Wai ke dan Allah yaushe za ki yi hankali ne? Samun sauƙi na ɗaya alhamdulillah, duka 'ya'yan da kika haifa babu mai hali irin naki." Komawa gefe ta yi amma ta ƙi ta bar gurin duk da faɗan da Janar yake yi mata. Ita kuma Farra kasa magana ta yi domin bata san ma me za ta faɗa ba. Kawai sai dabarar yin hawaye ya faɗo mata saboda muddin Janar ya ga hawaye a idonta to babu wani binciken kirki da zai yi zai kashe maganar. Nan take kuwa sai idanuwanta suka cika da ƙwalla. Ta ɗago kanta tana kallon Janar tana faɗin, "Daddy, don Allah me kuke son faɗa min ne? Kuna nufin tarbiyyar da kuka yi min kenan ta tashi a banza? Kuna nufin ni zan iya kawo wani cikin gidan nan har in kai shi ɗakina kenan? Haba Daddy, kuma har da kai aka yarda da zan yi hakan?" Ganin hawaye a idon Farra ya sa daga Saifullahi har Janar hankalinsu ya yi mummunan tashi. Nan fa Janar ya shiga rarrashi yana faɗin, "Ba haka ba ne 'yar Daddy, ba zargin ki muke yi ba. Dama yayanki Saifullahi ne ya ce ya zo wucewa sai ya ji muryar Hamza a ɗakin ki. Shi ne fa maimakon ya zo ya faɗa min shi ne ya je ya faɗa wa mamansa. Ita kuma kin san ta, in dai har na kuskura na ƙyale maganar ba tare da na kashe maganar ta hanyar tabbatar da gaskiyar ido da ido ta gani ba, sai ya zama abin da za ta tara 'ya'yanta tana faɗa musu cewa kin yi abu marar kyau kuma na ƙyale ki. Kuma kin san tun ba sa yadda wata rana suna iya yadda da ita cewa na fi son ki a kansu tunda mahaifiyarsu fito ma ki ganta ga ta can ta na kore ta amma ta ƙi tafiya sai ta ga komai da idonta." Ya faɗa tare da nuna ta da hannu a daidai gurin da take jingine tana zare idanu. Farra ce ta katse Janar daga nunin da yake da faɗin, "Daddy, ni dai babu kowa a ɗakina. Na san dai na yi waya da wani wanda muka yi karatu tare da shi a waya. Kuma na fidda sautin wayata a fili ne da nake wayar abokin Hamza ne ma. Amma ni ban kawo kowa ɗakina ba. Sai dai shi ɗin ne Yaya Saif ya ji ya ce ya ji kamar muryar sai dai shi ɗin ne Yaya Saif ya ji ya ce muryar wani ne." Ta faɗa tare da kallon Saifullahi a inda suka haɗo ido da shi ta fara yi mai kallo mai cike da alamar tambaya tare da yi mai magana da ido tana faɗin, "Me ke damun ka ne yaya? In ma wani na kawo me zai ƙare ka ko kuma ya rage ka don ka faɗa?" Shi ma ƙyar ya yi mata da nasa idanuwan tare da maida mata da amsar, "Akwai ruwana mana, ke dai kin san na ji komai ko? Kuma me yasa ba za ki fahimce ni ba ne? Ai sai ki zo ki ji da kunnen ki abin da Janar ke faɗa kenan," tare da kallon Hajiya Maimuna. Maganar ce ta dawo da Saifullahi da kuma Farra daga kallon juna da magana da suke yi da ido. Ganin Hajiya Maimunatu ta ƙaraso ne ya sa Farra ƙara maimaita abin da ta faɗa. Sannan ta ƙara da cewa, "Daddy, ku zo ku shiga ku duba ku gani, ni da nake bacci yaushe za a samu wani a ɗakina? Allah dai ya sa da gaske kike yi," Hajiya Maimunatu ta faɗa tare da taɓe baki. Wata harara Janar ya sakar mata sannan ya maida dubansa zuwa ga Farra. Yana faɗin, "Kar ki damu 'yar Daddy, je ki ci gaba da baccin ki, na san ba za ki mun ƙarya ba." Yana gama faɗin haka ya juya tare da cewa Saifullahi kowa ya wuce ya je ya kwanta sai da safe. To masu sauraro, za mu dakata.